Kar ka manta da ganima da daraja da ake samu na ranar Idi, ma'ana na azumin da ake yin ta a ranar Idi. Wannan azumi, azumi ne na awanni. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wayi gari ranar Idi ya kama bakinsa, bai ci komai ba, bai sha komai ba, har aka je Idi aka dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka ladan azumi cikakkiya, cikakkiya, cikakkiya. Wannan azumi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ba sai wanda zai yi layya ne kaɗai zai wannan ba, a'a, ko wanda zai layya ko wanda ba zai yi ba, namiji ko na mace, kowa zai iya yin wannan. In ya kama bakinsa har aka je Idi aka dawo, Allah zai ba shi ladan kaman ya yi azumin ranar gabaki ɗaya. Sannan in wanda zai layya ne, shi kuma ana son in ya dawo daga Idi ya riƙe bakinsa sai an yanka abin layyansa, sannan sai a gasa masa ko hanta ko saifa na wannan abin layyan da shi zai yi wannan buɗe bakin, ya fi daraja, ya fi martaba. Sannan ɗan uwa, kar a manta da wannan addu'a. Wannan addu'an ana samun daraja, ana samun biyan buƙata, ana samun matsayi mai girma a wajen Allah. Wannan addu'a ana biya ta kafa 100 a ranan Arfa ne. Ana biya wannan: Allahumma bi haƙƙi sa'imi arafata la taharimni sawaba arafata. Allahumma bi haƙƙi sa'imi arafata.